Littafin Sirrin Bires kashi na ɗaya. Wani babban gida ne na hango a cikin unguwar Gobirawa da ke cikin jihar Sokoto. Gida ne wanda ya tara mutane mabambanta a ciki, dukkansu zuriya ɗaya ne, sai dai akwai ƙabilu a ciki waƴanda ke haya. A taƙaice dai wannan gidan ya tara ƙabilu kala-kala a cikin shi. Wata mata ce ke zaune a bakin ƙofar gidan tana suyar awara da wasu 'yan mata kewaye da ita suna sallamar mutane da ke kewaye da ita. Daga can nesa kaɗan na hango wata matashiyar budurwa gashinta irin na Ibo, babu mayafi a jikinta kuma babu abun rufe kai. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ita ɗin kyakkyawar gaske ce, duk da ba ta da wani girman jiki ko na shekaru, domin daga ganinta ba za ta wuce shekara 16 ba a duniya, sai dai tana da ƙira daidai jikinta, abin gwanin sha'awa. Tafiyarta take yi ba tare da ta ce ma kowa komai ba har ta zo gun matan nan, kana ta ɗauki leda ta zuba awara ta miƙe za ta bar gurin. Cikin masifa ɗaya daga cikin 'yan matan ta haiko mata tana faɗar, "Wai ke Niyami, me yasa baki da tarbiyya ne? Akan me zaki zo ki ɗibar mana awara kuma ba ko sisi ki juya zaki tafi? Ubanki ne ya bamu jari? Wallahi sai kin biya tukunna ki bar nan gurin ɗin." Duk bala'in da budurwar nan take wa Niyami, ko ɗaga ido ta yi ta kalle ta ba ta yi ba, balle ta san Allah ya yi wata halitta a nan. Awaranta kawai take ci a hankalinta a kwance. Limshe kyawawan idanuwanta ta yi ta mayar da dubanta kan awaran, ba ta ce komai ba. Gashi wannan budurwan ta cakwame ma Niyami wuya sosai tana jijjiga ta, amma ko kallon gefen da take yi ba ta yi ba. Wani saurayi ne da ke zaune a wurin yana jiran a sallame shi ya ce, "Asabe, wai menene haka? Duka awaran ta nawa ce haka kika wani cakumanta hakan nan?" "Eh, na cakume ta mana, idan ka yi zuciya sai ka biya ai. Kuma wallahi sai ta biya ta bar nan, idan ka ji haushi ka biya mata." A hasale ya cire 500 ya miƙa mata ya ce, "Gashi ki cire kuɗinki." Mara tausayi kawai, mai son kuɗin tsiya. Karɓan kuɗin ta yi tana faɗar oho dai. Kana ta sake Niyami, ƙoƙarin bashi canji take yi, ita ko riganta kawai take gyarawa ta yadda Asabe ta riƙe mata riganta. Bayan Niyami ta sake ta, ta gyara riganta, wucewa ta yi abunta. Niyami ko me za ka yi mata ba za ta kalle ka ba, balle ma ta san Allah ya yi wani abu a wurin ɗin. Idan ka taɓa mahaifiyarta ne kawai dai shi ne za ka kalla asalin fitsara ko in ce asalin masifa da ƙafafuwanta. Kana wannan ɗabi'ar ta ne, ita haka take a kullum, a kowane lokaci. Wannan shine ɗabi'ar Niyami. Kuma idan za a kwana a wuni ƙala ba za ta ce ba. Kuma kuɗin nan tana da shi fa, ba ba ta da shi ba, kawai ta cire ta biya ne ba za ta biya ba. Wa ya san dalilinta sai Allah. Niyami tana shiga gida ta tadda mamarta na markaɗe a bilanda. Dukawa ta yi kurum ta sumbaci mamar tata, kana ta karɓi markaɗen. Ita ma ba ta yi jayayya ba, ta sake mata domin ta san tunda ta karɓa to fa za ta yi ne, domin muddin tana gidan mamarta ba ta aikin komai domin ba za ta karɓa ba. Kuma Niyami na da wata halayya, za ta iya kwana ta wuni ba ta ce wa kowa komai ba, sai dai kawai ta yi abu a taƙaice. Wannan ɗabi'ar tata kuma ya riga ya bi jinin jikinta, idan da sabo ta saba. Sai da ta gama markaɗen kana ta sauke shinkafa mamanta ta ɗaura shinkafa ta sauke saboda ya riga ya yi. Miya ma ta ɗaura Ta shiga kicin abunta tana aiki. Raji, wata mata ce ta cikin matan gidan, take faɗar, "Ke 'yar kurma, zo ki bani dinja roba biyu." Bata ce komai ba, ta fito ta sa hannu ta karɓa, ta je ta ɗauko mata dinjar ta bata, kana ta koma kicin. Mamarta ce ta fito daga bayi tana faɗar, "A'a Ladidi, ke ce? Sannu da gida." "Yauwa sannu Maman Niyami, ni ce Dinja Nadiya." "To yayi kyau," ta faɗa tare da kama kujera ta zauna, domin Maman Niyami mace ce mai haƙuri da son mutane, sam babu ruwanta da sha'anin kowa sai wanda ya shiga gonarta. Ita ko Niyami aikin kawai take yi ba tare da ta kula kowa ba. Mamanta ma har ta gama abin da take a wajen bata kula ta ba, sai da ta kammala kana ta yi shara ta wanke kwanuka sannan ta je ta ajiye su. Ta gama shirin ta tsaf tana ta zubo musu abinci a tare suka ci. Sai da suka kammala ta kwashe kwanukan sannan ta ɗauki jakarta ta zuwa lesson ta fice daga gidan bayan ta sumbaci mahaifiyar tata. Wannan kenan. Jos. Wata mota ce ta watso a guje kamar za ta tashi sama, domin wanda ke cikin motar yana tuƙi ne irin na ganganci. Bakin wani ƙaton gate ta yi parking tana danna horn da bala'in ƙarfi. Da gudu mai gadin gidan ya nufi gate ɗin gidan ya buɗe, amma kafin ya gama jayewa wannan motar ta shararo a guje. Kaɗan ya rage ta bi ta kan ƙafafuwansa. Da sauri yana girgiza kanshi domin inda sabo ya saba da wannan abun. Ita ko mamallakiyar motar tana gama fakin ta fito cikin izza ta nufi cikin gidansu. Tabɗijam, wato abun ya bani mamaki. Ita wannan mai tuƙin motar ƙaramar yarinya ce wadda ba za ta wuce shekara 16 ba, kuma ga ta kyakkyawar budurwa, masha Allah, sai dai ga dukkan alamu ba ta da mutunci ko kaɗan. Tana shiga falon gidansu ta shiga buɗe baki tana faɗar, "Ummi, Ummi, Ummi, I'm back, wash Allah na gaji, wai Ummi, where are you please?" "Ikon Allah, gani zuwa fa. Wai ke Tima, idan kika so abu kamar ɗa ya so waje?" Wata dattijuwar mata ke faɗa tana saukowa daga saman bene. Da gudu Tima ta zo ta rungume matar tana faɗar, "Allah Ummi na gaji ne, yanzu fa dawowa na kenan kuma dan na neme ki kina ƙorafi," ta faɗa tana turo baki irin na shagwaɓan nan. "Oh my lovely daughter, zo nan, ke da waye?" Ya tambaye ta, wato dadinta ne fa ya shigo, wani babban mutumi. "Ke da waye haka?" Wanda ya shigo falon kenan. Aiko da gudu ta saki Ummin nata ta koma gunshi tare da faɗawa jikin shi tana, "Oyoyo my daddy, I miss you very much," ta ƙarasa tana shigewa jikin shi. Dariya yayi tare da rungume ta sosai a jikin shi yana faɗar, "Miss you too my angel," tare da ɗaga masa gira. Shi ma ɗaga ta yayi sama, sun jima a haka cikin farin ciki kamun ya sauke ta tana faɗar, "Kin yi wanka?" Ta ce, "No." Ya ce, "Abinci fa?" Ta ce shi ma, "No daddy." "Ok, mu je mu yi wanka kana mu ci abinci ko?" "Ok my sweet dad," ta faɗa tana ɗalewa bayansa. Suka nufi saman benen a tare inda part ɗin dad ɗin yake. Da kallo Ummi ta bi su tana sakin murmushi tare da girgiza kanta ta shige kicin. Shi ko bedroom ɗin shi ya je ya zauna a masauƙinsa a kan bed ɗin shi. Yana ajiye ta ya miƙe ta shiga cire kayanta. Sai da ta cire kayanta komai da komai haihuwan uwarta, kana ta zo gun dad ɗin da ke tsaye yana ƙoƙarin saka laptop ɗin shi a caji.
Kwantawa ta yi a bayan shi tana faɗar, "My daddy, mu je ka yi min wanka, na gaji sosai." Shiru Dad ɗin ya yi yana sauke ajiyar zuciya jin yadda voice ɗinta ya shaƙe mishi jiki kai tsaye, ga kuma tudun na shanunta da yake ji a bayan shi. Da ƙyar ya samu ya daidaita nutsuwarsa, kana ya juyo yana, "To shikenan my angel, mu je," ya faɗa tare da ɗaukar ta kamar ya ɗauki jaririya. Suka nufi cikin bedroom ɗinsa. To fa ikon Allah, wannan kuma wani irin uba ne? Tabɗijan, lallai akwai lauje cikin naɗi. Yanzu wasan zai fara. Ku biyo ni domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafin namu mai suna Sirrin Breast. Suna shiga ya sauke ta a cikin bath ɗin, kana ya kunna mata shaya ko shawa ake ce na ruwa ya fara saukowa a kansu. Sabulu ya ɗauko, sannu a hankali ya fara wanke mata jikinta yana goga mata sabulun. Ai ko ina har saman kyawawan breast ɗinta sai santsi suke yi wanda ta haɗe da laushin fatarta. Dukansu sabulun ruwa ne da na sabulu. Daddy," ta faɗa tana banƙarewa tare da turo mai breast ɗinta, tare da turo masa breast ɗin nata tana nishin daɗi domin sosai abun ke shigarta. Shi ma daddyn nata ya rikice domin ya manta me zai yi mata, me zai wanke mata. Nonuwanta kawai yake murza mata yana shiɗewa yadda suke suɓul-suɓul da su a cike cif-cif. Lips ɗinta ya riƙe yana murzawa kuma yana murzawa duka da breast ɗinta. "Wash Allah daddy, ash," ta faɗa tana riƙe hannun shi da ke kan nonuwanta sosai tana buɗe ƙafafuwanta. "Oh my God, ah my angel ɗin daddy, menene?" ya faɗa yana ƙara riƙo ɗayan nonuwan nata. Yana kuma yin ƙasa da hannun shi yana shafo kyawawan ƙasanta da ke tsuke sai ruwan ni'ima yake zubarwa. Yatsun shi biyu ya saka ya riƙe 'yar dabinonta yana lalumawa a hankali. "Wash Allah daddy, daddy, ah," ta faɗa tana ƙara buɗe mai ƙafafuwanta yadda zai ji daɗin wasa da ƙasan nata. Shi ko gaba ɗaya ya daskare a wajen, ya samu 'yar ƙaramar yarinya yana ƙwaƙule mata ƙasanta. Cikin zaƙuwa ya ɗora bakinsa a kan jajayen lips ɗinta ya shiga tsotsa yana murza mata ɗayan, still kuma ɗayan hannunsa yana ƙasanta yana aikin wasa da ƙasan nata da ke fidda wasu ruwan santsi da ɗumi. Miƙa Tima ta fara yi tana buɗe ƙafafuwanta da kyau tana faɗar, "Wayyo Allah, wayyo my daddy, daddy, oh ash daddy, ash," tana banƙarewa domin wani irin daɗi take ji wanda baya misaltuwa. Kuwa dad ɗinta sai kafe fuskanta da ido yake yi yana kallon yadda take juya kanta tana motsa ɗan ƙaramin bakinta tana ihu daddy. Rasa me zai yi yayi. Dattijo ya ga harkan daɗi a fili domin kun san fa tsofaffin nan sun fi yara fitina sabida shekarunsu na ja baya fitinarsu na ƙaruwa. Cikin zaƙuwa ya miƙe yana ƙara ware ƙafafuwanta yana kallon kyawawan ƙasanta, ya ga sai numfashi suke yi yana fidda ruwan daɗi. A kiɗime ya ce, "Wayyo, wayyo angel ɗin daddynta, wayyo Allah na baby, wash," ya faɗa tare da saka hannunsa a ciki ya shiga karkaɗawa yana lasan dukkan ruwan da ke zubowa a wurin yana ƙara wangale ƙofar ƙasan nata. Kana ya kamo 'yar dabinonta ya riƙe tsini da lips ɗin duka biyu ya shiga tsotsa, ga kuma hannayen shi da biyu ya riƙe kowane lips ɗinta ɗaya. Aiko Tima ta sa ihu tana danne kanshi a cikin Ƙasan nata, tana ƙara buɗe ƙafafuwanta tana faɗar, "Wash ash Daddy, wayyo ƙasana, wayyo my pussy Daddy, zan mutu." Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai. Ga mai neman ƙarin bayani kuma ga namba na kamar haka, zai kira Ɗan Bello kai tsaye 070 36 080 130. Na gode sosai.